Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Shirye-shiryen nishaɗuwa zami na daura har da
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Bakan Gizo da ke zuwa muku kai tsaye a cikin wannan tasha. Ni ce taku Zainab A. Abdullahi, wacce za ta jagoranci wannan shiri a yau. Da fatan za ku kasance tare da mu domin ganin yadda shirin zai kasance a wannan rana. Kai tsaye za mu je ga al'adunmu na gargajiya, a inda za mu haɗu. Bari ma dai tukuna, bari yi maku wani ɗan sharhi na duke tsohon ciniki. Yau dai a cikin wannan rukuni namu za ku gani, wato cikin al'adunmu na gargajiya, a inda za mu bi abokin aiki na El Mu'az domin ganin abin da ya tanadar mana da kuma jin irin rahoton da ya haɗa mana domin ganin yadda ake noman shanu da kuma noman hannu. A don haka bari mu bi abokin aiki na El Mu'az Adam domin ganin irin rahoton da ya tanadar mana da kuma ganin bambancin noman hannu da noman shanu a cikin wannan rukuni namu. Jama'a masu kallon mu, sai a gyara zama domin ganin yadda wannan shiri namu zai gabata. A kasance tare da mu, a yi kallo lafiya.
Daga cikin sana'o'i da mutanen Hausa ko kuma mutanen da ke arewacin Najeriya suka gada, noma tana ɗaya daga cikin daɗaɗɗiyar sana'an da kowa ya taso ya ga ana yin ta, domin kuwa har kirari ake mata da noma na duke tsohon ciniki, kowa ya taras da duniya ke ya taras. To sakamakon haka ne yasa shirin Bakan Gizo ya ga ya kamata ya ɗauko muku irin waɗannan ayyuka da ake a gonakinmu, musamman a lokacin da ruwa ya sauka, wato damuna kenan. Wannan wata katafariyar gona ce tare da manoma wanda kowa yake ɗauke da garemani kuma yake aikin shi haikan ba tare da wasa ba. Da suke amfani da ƙarfinsu domin su juya ƙasa sama ta koma ƙasa, domin kuwa a shuka amfanin gona domin amfanin gida da kuma wasu wurare da akan kai kasuwanni domin a samu kuɗin kashewa. Ana amfani da hannu domin a yi noma da garemani kamar yadda kuke kallo. Sannan kuma idan ana neman sauƙi akan yi amfani da garman shanu kamar yadda kuke kallo a wannan ɓangare, su ma suna amfani da su. Kowanne yana da irin nashi bambancin, kuma kowanne yana da irin amfanin da ya sa ake aiki da shi a gonaki. Masu amfani da garman hannu sun yarda da cewa noma ya fi tsafta, domin kuwa sukan danna ciyawa ba tare da ta fito waje ba. Sa'ilin da aka yi shuka, ba abin da zaka ga ya fito a cikin gonan sai amfanin da ka shuka kuma kake buƙatan ya kasance a gonan. Su kuma masu aiki da garman shanu sun yarda da cewa aiki da garman shanu ya fi sauri kuma ya fi fitar da kuyoyi da dama fiye da yadda ake amfani da garman hannu. Domin a gonan da zaka noma da garmanka na hannu ka samu kuyoyi guda 50, to idan da za ka yi amfani da garman shanu za ka iya samun kuyoyi kusan 70 ko ma 80.
To kaga kenan ka ƙara yawan kuyoyi kuma da amfaninka ya ƙara yawa. To in aka yi wannan noma, kowanne yana da amfanin shi, domin kuwa kowanne akwai irin abin da ake shukawa a wurin. Kamar wannan gona da aka shuka karas da kuma sauran kayayyakin lambu da ake shukawa. Amma noman shanu kuwa akan yi amfani da noman domin a shuka masara, dawa, gyaɗa, gero da sauran abubuwa da akan shuka su masu miƙewa su yi tsawo. Bari ku ji abin da manomin wannan shanu yake faɗi sakamakon aikin da yake a wannan gona da muka same shi a ciki.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Meye sunanka ne? Masu kallo suna son wane?
Sunana Babangida.
Babangida, gashi mun gan ku kuna aiki da shanu kuna noma. Shin yaya aikin noman shanu yake tafiya ne?
Daidai kamar yadda kowa ya sani, kuma ya fi garman hannu sauƙi. Shi yasa mutane suka ɗan saki garman hannu suka koma na shanun, saboda an kamar na shanun ya ɗan fi. Lallai.
To yanzu gashi kuna yi da shanun nan, shin shanun nan daban ne da wa'yancan da suke kiwo ko kuwa duk iri ɗaya ne ake ɗaura musu garma?
A gaskiya da bambanci, saboda bambancin shine ba zai yiwu na cikin garke in zo ka kamo shi ka koya mai aiki ba tare da dama can in dai ba ya iya ba ne, to gaskiya ba zai yiwu ba. Lallai.
To wa'yannan ƙarafuna da kuke ɗaura musu musamman, me bambancin su da ainihin garman da ake haɗawa na hannu wanda ake yi?
Eh to, gaskiya da bambanci sosai, saboda in dai ba shi aikin ba zai yiwu ba. Ƙwarai da gaske.
To gashi wurin ya yi haske kafin ku noma kuma da taushi. Shin idan wuri ya yi ƙarfi yaya kuke tafiyar da noman ne?
To gaskiya bai yiwuwa har sai an samu lema sosai. Ƙwarai da gaske.
To yanzu menene bambancin shi wannan banda sauƙi da kake magana? Shi wancan idan aka yi yana daɗewa fiye da wannan koko wannan ya fi daɗewa fiye da wancan da ake na hannu?
Ciyawan kake magana ko taushin waje?
Ciyawa idan aka rufe shi da ƙasa yanzu aka nome.
Ana samun sauƙi gaskiya sosai, kuma musamman aka yi mai feshi za ka daɗe baka zo ka yi noma ba. Ƙwarai da gaske.
To yanzu kamar waɗannan haka aikin kamar awa nawa suke yi kafin su gaji?
To gaskiya muka fito kamar daga sallan asuba misalin 6, mukan kai ƙarfe 2 sannan mu tashi. Iya lokacin da muke fitowa kenan mu tashi.
To shin ko akwai bambancin abincin da kuke ba wa waɗannan dabbobin da suke noman nan da sauran dabbobi da ba sa yi?
Eh to, gaskiya da bambanci. Su kaga wayannan wasu akan ba su ciyawa ne da sauransu. Akwai wanda in ba gidan gona ba ne su ne za ga suna ba su dussa haka, amma mu dussa ne sai su ɓuntu da sauransu, sai allurai da ake musu. To amma har su sauran su ma ana musu na Fulani.
To waɗannan shanun sukan yi ciki su haihu kamar yadda sauran dabbobi suke kuma?
A gaskiya ba sa yi.
To saboda maza ne su?
Eh, saboda maza ne, lallai ba sa yi.
To amma ba a yi da mata ko da suna da
Da mata sosai, amma in ba su da ciki. Amma in dai suna da ciki ba zai yiwu ba. Ƙwarai.
To yanzu kamar suna cikin aikin nan haka, ta ya kuke gane sun gaji ku bar su su huta?
Eh to, yanayin tafiyansu ma za mu ga ya canza. Lallai.
To mun gode.